Jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimurin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau yana tattaunawa ne akan siyasar Najeriya, musamman kan 'yan takarkaru na shugaban ƙasa bajimayen da suka fito domin neman wannan kujera, mai girma shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari da kuma Wazirin Adamawa na babbar jam'iyyar adawa ta PDP, Alhaji Atiku Abubakar, tare da manya-manyan baƙin namu. Shirin namu na yau dai mun masa take da "A kasa a fefe", kamar yadda muka fara shi a jiya. Za ku iya shigowa dai kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, kuma bayar da irin taku gudunmuwar, kai kuma ku bayyana naku irin ra'ayin akan wannan shiri da muke tattaunawa ta kan lambar wayan mu kamar haka: 00249183444688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a cikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Dan uwa Comrade Zakirai.
Na'am.
Ɗazu mun kwararo a cikin ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa, sai kuma muka fita muka tafi hutu, gashi Allah ya dada mu. Kai tsaye za mu kuma kutsa kai cikin ofis ɗin na mataimakin shugaban ƙasa.
Na'am.
Idan muka kalli wato ainihin kundin tsarin mulki na Najeriya, akwai wasu ayyuka da ya keɓancewa ofishin mataimakin shugaban ƙasa, wanda shine jagora wajen yin waɗannan ayyuka. Misali kamar tsara wato ainihin kasafin kuɗi na ayyuka manya-manya da gwamnatin tarayya za ta yi ga ƙasa baki ɗaya, kowace jiha da take ƙarƙashinta. Za mu ga cewa wannan kusan aiki ne da yake ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa, wanda in ya tsara akwai kwamiti na majalisa wanda za su duba shi, kana a ɗunguma a kai shugaban ƙasa, daga nan a kai shi majalisa su saka hannu. Baka ganin cewa wata dama ce wanda shi mataimakin shugaban ƙasa yake da ita ta shigar da yankinsa ko kuma matsalolin yankinsa cikin wannan kasafin kuɗi domin a samu a kurɓi roman dimokuraɗiyya a nasa ɓangaren? Tunda an ce wai da nasu kwamma da namu, kuma an ce da abu a hannun wani ƙara a hannunka. Baka ganin irin wannan damammaki shi mai girma Wazirin Adamawa ya same su har tsawon wato ainihin karo 8 a cikin ofis ɗinsa? To ba mu san dai abin yake ba, sai mun ji daga gare ka.
Na'am, ai kamar yadda na yi maka na faɗa, na yi bayani a da. Nake ce ma ai ɗaya daga cikin ayyukan da ya yi shine jagorantar yadda za a ƙarfafa tattalin arziki. Na maka bayani, wannan ya bibiyo ta ofishinsa ne. Kuma ozo na faɗa maka cewa kaga tsarin irin federal, akwai FEC da ake kira FEC meeting, Federal Executive Meeting da ake, akwai ministoci, duk wani aikin da ka sani a Najeriya kowa akwai aikinsa. Idan kana magana wani budget, akwai minister of budget da planning da zai yi. In kana magana duk wani abin da zaka, akwai ministoci ko kuma akwai kaza. Sai dai kawai misali ka ce misali a madadin shugaban kasa baya nan, maybe ko ya tafi wata ƙasa kula wata alaƙa, ko ya tafi neman magani, ko dai misali ya tafi barin Najeriya, to a lokacin ne za ka ga shugaban mataimaki yana ya zama active, ma'ana yana ayyuka kenan. Amma galibi yanzu misali kamar Osinbajo ne yanzu da ke Najeriya, misali yanzu mataimakin shugaban kasa aikin me yake yanzu? In kaga ya taso yana wasu abubuwa, kadara Buhari baya nan ne, maybe ya tafi can Ingila neman magani, ko ya tafi wani guri, ko kuma in ya ga dama ya tura shi can wasu ƙasashen da aka gayyace shi ba zai je ba, ya ce maka je min kaza. Amma ban da wani program na san ƙwaya ɗaya na yi ta ofisin sa, ban san wani aikin da yake ba, shine N Power ɗin nan da ake ba 10,000 10,000, na san ta ofisin da ke biyowa, wani haka kirkira sama aka yi. Amma ni ban da san wani aikin da wani mataimakin shugaban kasa yake yi ba.
To amma in dai muka duba dai shi wato ainihin ayyuka na wanda suke tafiya ko kuma ake gudanar da su ƙarƙashin ofishin mataimakin shi shugaban ƙasa, musamman shi wannan ɓangare na kasafin kuɗi, an muka yi waiwaye akan ita gwamnatin yanzu da take kai, ana ta turka-turka tun kusan shekaru, ko mu ce tun farkon hawan shi shugaban Muhammadu Buhari, na magana cewa 'yan majalisa sun ƙi sanya hannu akan kasafin kuɗi saboda an fifita wani yanki sama da wani yanki, musamman yankin shi da mataimakin shugaban ƙasa ya fito. Sakamakon wannan kasafin kuɗi yana da wato ainihin ruwa da tsaki a cikinsa. Baka ganin irin wancan an yi kusan sakina dafe ne a wancan lokacin ya sa arewacin Najeriya ko kuma musamman shi jihar mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ta samu tangarɗo ko kuma aka samu naƙasu, wanda har hanyar garin ma ake cewa ba gyararriya ba ce ba, kuma ya riƙe wancan babban mukami na tsawon shekara 8?
A gaskiya ba haka bane ba. Kamar yadda na maka bayani, in za a yi budget, shi shugaban kasa zai kira minister of budget da minister of finance da na planning, a zauna a kirkir ayyukan da za a wannan shekara din, duba da yadda misali kuɗin da aka samu a wannan shekaran ko kuma ake targeting za a samu. Idan haɗa takardun nan faɗin nan gaba ɗaya an kasu sake su majalisa.
In ma za a kai majalisa na ma, shi mataimakin ma ba lallai ma ya je ba, sai dai maybe za a yi breaking down ɗinsa, sai kawai a gayyace shi, sai dai gan shi kawai akan kujera a gefe. Amma ba shi ba zai ce in ba zai ce a'a ba, sai in shugaban kasan ma ya ga dama, sai ga ya dan saka ya shi da ana dan tattauna da shi. Kamar misali in ka duba 2016 budget da aka yi, ni ba ga mataimakin shugaban kasan yanzu ba. A 17 ma haka, sai a 18 ne na ga ya saka ya shi, saboda an ce wannan budget of change ne, za a bi shi diddigi a tabbatar da gaskiya da gaskiya, shine na ga shi wannan mataimakin shugaban kasan a gurin. So amma duk wanda yake Najeriya san cewa Atiku bai samu dama cikakkiya ba. Ba za ka taɓa haɗa power shugaban ƙasa da mataimaki ba, ba ka taɓa haɗawa ba, inda za a fi tsakanin da Allah. Amma misali bawan Allah nan a ba shi dama, just one chance.